Al'ummar jihar Kano sun fara caccakar mawaƙi Rarara game da katsalandan da yake yi akan siyasar Kano. Ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa ya fito ya caccaki mawaƙi Rarara da cewa idan shi ɗan fim ne ya tsaya iya fim, idan kuma wani abin yake to ya tafi jiharsa ya je can ya yi maganar siyasa ɗin. A cewarsa, al'ummar jihar Kano ita take da haƙƙi akan siyasar jihar Kano. Bai kamata bare ɗan wata jiha ya zo ya tsoma baki ba, sannan kuma ya ce shi ke da haƙƙin ya ga mutane abin da ya kamata su yi a cikin jihar su. Martanin malaman addini na ƙara zafafa a ga waɗanda suke sukar malaman addini don sun yi magana akan siyasa. A kullum hujjar malamai shine idan malamai ba su yi magana akan shugabanci ba, wake da haƙƙi ya magana akan shugabanci? Idan ɗan fim mawaƙi yana da haƙƙin ya ce wani abu game da abin da ya shafi jagorancin al'umma a wajen mutane, me zai sa malamin addini wanda shi ya san halal da haram, ya san daidai da rashin daidai, wanda idan ƙasa ta rikice za a koma a ce ya yi addu'a, wanda idan shugabanci ɗin ya lalace aka rasa samun mafita su kansu shugabannin sai sun koma ga malamai wajen neman shawarwarinsu akan me ya kamata a yi, kuma a ce wai waɗannan malamai ba su da alfarmar su ce komai. Duka waɗannan abubuwan su ne guda abubuwa biyu da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala, kuma kowannen su yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a tsaya a saurara. Sai dai gabanin haka bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Idan mawaƙi ne kai, tsaya iya waƙarka kawai don ra'ayinka. In ɗan fim ne kai, tsaya iya fim ɗinka. Amma babu wani mawaƙi ko darakta ko wani jarumi da ya isa ya zo ya mana kankan ba a jihar Kano. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale mu mu yi magana ta jihar mu. Magana ce ta ɗan gida da gida. Kada agole ya shigo ya mana kankan ba. Magana ake ta ɗan gida da ɗan gida. Kada agololi su shigo su yi mana kankan ba a jihar Kano. Idan har jihar ka ba ta da nagartan da zaka koma ka yi zaɓe a can ko kai tallan jihar ka, to mu baka isa ka shigo ko ku shigo ko ki shigo jihar mu ai mana katsalandan ko ai mana kankan ba ko ai mana shishigi ba. Maganar jihar Kano a ƙyale ɗan jihar Kano ya yi magana. Sannan nagartar jarumi ke sawa ya ce yana kira ga masoyansa, Wannan shine magana ta gaskiya. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale 'yan jihar Kano su yi magana akan ra'ayinsu ranar zaɓe. Ba wanda ya isa ya zo ya mana shishigi. Sannan kuma sanin gaibu sai Allah. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fito yana rantsuwa cewar wane ne kaza, wane ne kaza, to ya gaya mana gobe mai baban shi zai zama. In dai mahaifin yana nan, ya gaya mana gobe mai babansa zai zama. Saboda haka idan misali kaga gyartai ya ɗauko ƙoƙo ya ratayo ya shigo gari yana cewa shi gyartai ne yana ɗinkin ƙwarake, to wataƙila ƙauyensu ko karkararsu babu ƙwaraken da zai ɗinke, shi yasa ya shigo. Ya yi gudun ƙauyensu ya shigo maraya alƙarya don ya nemi abinci. Sannan idan kaga 'yar mai ganye ta ɗoro kwando a ka, ta shigo garinku tallan magani, to ƙyale ta, zuba mata idanu. Ba ma hana ki tallan maganinki, amma biki isa ki fito ki bigi ƙirji ki gaya mana cewar maganin da kike talla a matsayinki na 'yar mai ganye nagartacce ne a gare mu ba. So da haka kare na ba ni aikenka, ba ni baka tuwona. Maganar jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano sai magana. Zaɓen gwamnan jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano sai magana. Amma mu magana muke akan nagarta da mutunci da karamci da kuma cancanta akan kujerar da muka tunkara bisa zaɓenta.
To duk da yake fa a dokar ƙasa babu maganar cewa wani ɗan jiha kaza ne, wani ɗan jiha kaza ne. Duk ɗan ƙasa yana da ikon ya magana akan siyasa da shugabancin abin da ya shafi ƙasa, domin Najeriya ƙasa ɗaya ce. Sai dai abin da ya shafi zaɓe, kowane ɗan jiha zai zaɓe ne a jiharsa ko zai fito takara ne a cikin jiharsa. To amma abin da ya shafi shi abin da ɗan fim yake faɗi game da ɗan uwansa ɗan fim, maganganu ne kawai na siyasa bisa saɓanin da suka yi tsakaninsa shi da shi. Sai dai mawaƙi Rarara muna mai nasiha da ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da zai faɗi akan wani ɗan siyasa don ya shahara shi, ya tabbatar ya faɗa da haƙƙi. Idan kuma da haƙƙi ba ne, dan a baka wani abu ne, to fa akwai ranar tambaya game da wannan kuɗin da aka baka, ta ya ka same su, ta ya ka kashe su. Hisabi ne mai girma, gwargwadon kuɗin da ka samu, gwargwadon daɗewar da za ka yi, yanayin hanyar da ka samu kuɗin, yanayin yadda hisabi zai zo maka. Da haka a yi taka tsantsan. Bayan jawabin wannan ɗan fim, bari mu gabatar muku kuma da jawabin ɗaya daga cikin malamai wanda ya yi magana mai matuƙar muhimmanci akan wato ko malamai su yi magana akan abin da ya shafi batun siyasa, wanda wasu ke ƙoƙarin su daƙilar da malamai, suke ganin malamai ba su da alfarma akan su yi magana akan shugabanci.
Mutumin da in zai faɗi gaskiya, abin da ya dace ya gaya ma al'umma, baya jin tsoron zargin mai zargi. Kada wannan aiki ya taƙaitu ga iya malaman da aka gayyata, kai ma da kake da ɗan majalisin da bai wuce mutane biyar ko shida ba da kake karantar su, amana ne ka isar da irin wannan saƙo. Idan dai al'umman nan sun yarda a koya musu farillar sallah, a koya musu farillar alwala, a koya musu yadda ake wanka na sunna, a koya musu yadda ake yin sallah, a karantar da su abin da ya shafi ibada na azumi, a koya musu yadda ake cire nisabi na zakka, sun yadda a karanta, a ɗaura musu aure, malaman su ɗaura musu aure, sun yadda malaman nan in sun mutu su musu sallah, su raka gawarsu, su je malamai su ce musu ku goyi bayan wani, ku zaɓe shi ba, wanda rayuwarku da addininku da komai amanar tafiyar rayuwarku Allah ya danka a hannunsa. Me yasa mutane suke shakku akan wannan? Sai lokacin da malam fita da abin da ya dace da ku, a wannan lokaci sai zagi da aibatawa su zo. Yan uwa malamai, a ɗauka cewa wannan jihadi ne, a yi shi gaba gaɗi, kada a ji tsoron zargin mai zargi. Abu na biyu, saƙo na biyu shine al'umma, ɗaliban ilimi wanda kuke bibiyar malaman nan namu da suke kiran ku, suke nuna muku hanyar da ya kamata ku bi, ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa malam wane da malam wane da malam wane muna da yaƙini ba za su jawo mu su kai mu cikin halaka ba. Ba ku san iya abin da aka bi aka tantance ba. Malam Tahir ya fara tono wasu asirrai waɗanda suke binne, wanda kuma kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan asirran akwai su a cikin social media sun fi shurin masaki. In za a binciko za ka yi kuka da hawayenka, za ka tsorata. Me yasa aka rattaba hannu aka yadda da irin waɗannan abubuwan? Me yasa mu kuma muna kallo amanar al'umma a hannunmu, waɗanda Allah zai tsayar da malaman nan a gabansa ya tambaye su akan kun isar da sako a gaskiya? Ku kallafa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya koshi da risalan nan, bayan ya isar a hajjul wada sai da ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan kalma sau uku bayan ya tambayi al'umma na isar, aka ce ka isar ya Rasulullah, ya ce Allah ka shaida. To ku sani Allah ka shaida, abinda ya kamata malamai su faɗa ma al'umma don nema ma al'ummar jihar Kaduna mafita sun yi kuma suna kan yi kuma ana ƙoƙarin yi, kuma duk inda muka samu wata kwana da saƙo za mu gaya ma al'umma ga abin da muke ganin shi ya dace. In za a yi, a yi. In za a yi ɗa'a, a yi ɗa'a. Dan uwa Malam Tahir ya ce ku sani abin da ake jin tsoron nan idan fa ya zo ba zai barka ba, ba zai bar wancan ba, ba zai banni ba. Ku tuna rayuwar mutum musulmi guda ɗaya a kudancin Kaduna ba ma so mu yi asararta. Rayuwar mutum ɗaya ba ma so mu yi asararta. Domin gashi mumini da mumini kaman gini ne, sashe yana ƙarfafa sashe. Daga lokacin da aka karya guda ɗaya a cikin ku, an muku rauni, an muku illa, ka ji a jikinka cewa kai aka taɓa ka, kai aka taɓa. Ya za mu yi? Mu yi karatun tanatsi. Ku kalla al'umman malaman da suka haɗu ittifaƙan ne. Jamhur na malamai a wannan jihar sun tafi akan cewa ga hanya ɗoɗar mafita ga al'ummar jihar Kaduna shine zaɓen wannan ɗan uwa Malam Uba Sani, ita ce mafita. Kan al'umma ya haɗu jamhur, kuma in kana iyawa ka je ka yi bincike, ka yi tahassusi, ka gani shin malaman nan 'yan tsiraru ne in ma akwai su. Jamhur sun tafi akan cewa ko da ko rawaya ce ake so ana ɗaukar rawaya ta jamhur. Kansu ya haɗu akan abu, a ce duk malaman nan Allah ya haɗa su akan ɓata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'umma ta ba za su haɗu akan ɓata ba. Allah ya mana jagoranci.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.